To Autan Mamman, Halilu daga garin Daura ya ce a baka ₦2,000, me zaka ce masa da wannan ₦2,000 da ya baka? Zan ɗora voice ɗin tunda ya zo da magani. To masu kallon mu dai, kamar yadda kuke kallo, gashi nan Ali Zuma ya kira sa Autan Mamman wanda zai ba su kuɗi, wato a wannan kuɗi wanda suke yi wasa, kuma za su sa hannu a wasa da za su yi idan Allah ya nuna mana wato sati mai zuwa. Saboda haka gashi nan suna sa hannu za su yi wannan wasa, za su sa hannu kai da shi da wato Dogon Ɗan Ladin Geza, wanda sati mai zuwa za su buga a wasa na ₦200,000, wanda yanzu za a ba su advance kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci. To ga dai dan Dogon Ɗan Ladin Geza nan yana daure hannunsa, wanda za su buga dambar shi da Alasan yanzu yanzu ba da dadewa ba idan Allah ya so ya yarda. Ta ga Ali Zuma nan yana jawabi a kan wannan kuɗi da zai ba su, yana cewa kowa da kowa ya tsaya ya saurari abin da yake faɗa. Gashi nan Ali Zuma ɗan Yabo zai ɗauko kuɗi ya ba su advance na wasan da za su yi idan Allah ya nuna mana wato ranar Lahadi mai zuwa, wanda za su buga damban 200,000 a wannan gida nasa da ke Didi. Gashi nan Sani Baba ya ɗauko kuɗin. Kamar yadda kuke kallo. To ga dai Sani Baba nan yana ba su kuɗin, wanda ga su nan yana cewa gashi nan kowa ya riƙe. Autan Mamman yana cewa ai shikenan, ba ma sai an sa hannu ba, duka 'yan jarida sun ɗauka, ai sa hannun ma ba sai an sa ba. To gashi nan Sani Baba yana jawabi yana cewa ai shikenan, Allah ya sati mai zuwa za su buga wannan wasa. To ga wasu nan su ma wanda za su buga wasan, su ma za a ɗauka za a ba su, da shi da Dogon Sisko, wanda za su buga su ma sati mai zuwa idan Allah ya kai. To gashi nan a kamar yadda kuke kallo an kuma ɗauko kuɗin, ainihin Ali Zuma yana kiran su zazu su ma su zo su karɓa. To ga Siraja na sabon birni da shi da Zazu shi ma. Siraja na sabon birni da shi da Zazu shi ma ga yana an ba su kuɗi. To wanda su ma za su buga wasa sati mai zuwa. To ga kuma Alhaji Aka Shankari yana cewa ba sai an ɗauko kuɗi yana nunawa ba, kawai a ji a ba su kuɗi, kowa ya tsaya a yi wasa inda ya kamata. Yauwa, gashi nan za a taka wasa tsakanin Alasan da shi da wato Dogon Ɗan Ladin Geza. Da Alasan nan ya riga ya shigo cikin fili. Masu kallon mu, Musbahu Kano ita yake kawo muku wannan wasa. Ga dai dan nan, ga dan nan Alasan gashi nan a shine wato mai bakin wando, Shagon Ɗan Ladin Geza, Dogon Ɗan Ladin Geza shine mai jan wando. Wannan dan dai ba taɓa yin sa ba. Alasan shine za su taka dambe, wato a yau ne Alasan za su taka dan masa na Gurmaɗa na farko daga dawowarsa da dambe da Gurmaɗa a nan garin Abuja Diye. Oh, masu kallon mu, kar ku bari a baku wannan kallon wannan labarin wannan wasa
tsakanin Dogon Ɗan Ladi Geza, yaro daga ɓangaren Gurma da wanda yake tashe a ɓangaren jihar wato a Diye gidan damban Ali Zuma.
Gashi nan dai ga
Gashi nan za su fara dambar Alasan, wato Alasan da wannan shi ne damban sa na farko daga Gurma daga dawowar wato Sama baya.
mai bakin wando daga ɓangaren Jamus. Dogon Ɗan Ladin Geza shine mai wando ja daga ɓangaren wato Geza.
Dogon Ɗan Ladin Geza.
A dan bana
Gashi nan da shi da Alasan.
Musbahu Kano YouTube kuke tare da shi yake kawo muku wannan wasa. Ga dan nan, ga dan nan, masu kallon mu.
Alasan da shi da Dogon Ɗan Ladin Geza.
Da shi da Dogon Ɗan Ladin Geza, Gurma da Jamus. Komai zai iya faruwa a wannan damba. Dan shi ma yaron mai kyau ne.
Dogon Ɗan Ladin Geza fa, Gurma da suna ji da shi.
Saboda haka ga masu kallon mu.
Alasan Kuma
Jamus ga inda za a fafata wannan wasa.
Ga damban nan,
ga damban nan, ga damban nan, ga damban nan, ga damban nan.
Ga damban nan, ga damban nan.
Alasan da shi ne mai bakin wando, Dogon Ɗan Ladin Geza shine mai Dogon Ɗan Ladin Geza ya ya doki shi ma.
Ga dai damban nan. Komai zai iya faruwa fa.
Gashi nan dai yana koro shi kan yan jarida fa.
Ga dai damban nan.
Gashi nan fa Dogon Ɗan Ladin Geza fa shirye yake. Dan na ga ya ciko da zafin zai iya faruwa dai.
To, ga dai
Muna tare da Musbahu Kano yake kawo muku wannan dambe.
Dogon Ɗan Ladi Geza ya kawo wani mugun hannu. Da ya samu Alasan sai dai Allah ya kiyaye.
Gashi nan.
Ga damban nan, ga damban nan. Wallahi yaron nan yana da kyau don gurma Wato Dogon Ɗan Ladi Geza fa.
Ga damban nan,
Na ga ya shimfiɗo hannu.
Dogon Ɗan Ladin Gashi nan dai.
Alasan ya ba shi guri. Dan da ya samu Alasan sai dai Allah ya kiyaye. Ga damban nan.
Dogon Ɗan Ladin Geza shine mai jan wando, mai bakin wandon shine Alasan daga ɓangaren Jamus.
Ga damban nan.
Ga dai damban nan, ga damban nan kamar yadda kuke kallo.
Ga damban nan.
Fafatawa. Gashi nan dai masu kallon mu. Ga dai damban nan.
Gashi nan.
Komai zai iya faruwa ba.
Gashi nan. Wallahi wannan dambe dai sai an gama.
Ga damban nan. Ga dai damban nan. Labari ya kuma busawa a koma Kamar yadda Kamar yadda kuke kallo, gashi nan labari ya busa ya ce a ci gaba da wannan wasa.
Alasan ya kai duka ya basa. Gashi nan dai.
Gashi nan dai.
To ga nan dai Alasan ya riga shi ake To huta mu ce.
Ayya. Dogon Ɗan Geza ba awo yake. Gashi nan ba Alasan.
Gashi nan dai.
Gashi nan Alasan yana ƙara koro shi. Alasan ya koro shi kan yan jarida.
Ga damban nan.
Gashi nan. Gashi nan ba shi ma ya kora Alasan. A ya ƙara kora Alasan shi ma. Gashi nan dai.
Kai, Dogon Ladi yana kai hari. Gashi nan. Alasan ma yana kaiwa.
Gashi nan dai. Wallahi buguwa Wannan Ladin Geza.
Kowa yake da hannu ya samu. Gashi nan ya koro shi gurin to. Gashi nan ya ba Alasan shi ma to. Gashi nan Alasan shi ma fara wafotuwa. Gashi nan dai ya koro shi kan yan jarida ba. Ayya, an gadu ba.
Ya ce a ci gaba da wannan wasa.
Gashi nan. Gashi nan dai, ga dai lambar nan.
Kamar yadda kuke kallo dai. Ga dai
Ya kora shi a cikin gurin mada. Alasan ya kora shi a cikin gurin mada.
yana cewa da Bane. Gashi nan Alasan shi ma ya to yana ai ba fada ba ne ba. Ya ce tsayawa ya zo tsaya su yi wasa. Ai ya ce masa ai abokin wasa ba abokin fada Ya ce zo tsaya ci gaba da wannan wasa.
Shi Alasan.
Saboda haka ga dai wasan nan. Ga damban nan dai, ga damban nan. Masu kallon mu, kuna tare da Musbahu Kano YouTube ke kawo muku wannan wasa. Gashi nan dai a cikin gidan wannan dambe na daidai kamar yadda kuke kallo.
To masu kallon mu, ga dai lambar nan, za a koma turmi na biyu.
Za a ci gaba da wannan
Dogon Ɗan Ladi Geza yaro ne.
To gashi nan an koma turmi na biyu.
Dogon Ɗan Ladi Geza yaro ne mai zafi shi ma.
Shi kuma Dogon Ɗan Ladin Geza shine mai jan wando daga ɓangaren Gurmada. Ga dai damban nan, ga damban nan.
Ga dai damban nan.
Musbahu Kano YouTube yake kawo muku wannan dambe a garin Didi. Ga dai damban nan.
Ga dai damban nan masu kallon mu. Dogon Ɗan Ladi Geza shine mai jan wando, Alasan shine mai bakin wando.
Alasan Garko bagon yan sanda shine Jamus mai bakin wando.
Ga dai damban nan.
Ga dai damban nan masu kallon mu. Musbahu Kano YouTube yake kawo muku wannan dambe.
Ga dai damban nan masu kallon mu.
Ga damban nan.
Musbahu Kano yake kawo muku wannan dambe. Ga damban nan, ga damban nan. Kada ku manta muna sai da rigunan yan dambe. Wala Gurma da wala Jamus wala Kudawa da maganin sanyi giredi da na basir, duk inda kake in Allah da za mu kawo muku. Ga dai damban nan.
Maganin sanyi ko na basir ko
Musbahu Kano yake kawo muku wannan dambe.
In Allah da.
Akwai maganin sanyi wanda idan ka daɗe kana shan kankara, in Allah ya yarda ya taron ma duk zaka fitsari da shi, mai riƙe gwiwa, sanyin mara.
gashi nan dai Eh, a tsaya a mutu.
Duka.
To lafari.
Ga dai damban nan masu kallon mu.
Dai ba mu san dai
Musbahu Kano yake kawo muku wannan dambe.
Ba. Wannan wasa dai shine wasa wanda yake cewa Wannan dambe ba sai a wannan gida, wato dawowa Alasan dambe da shi da ɓangaren Gurmada.
Ga dai damban nan.
Gashi din da shi da Dogon Dan Ladi.
Ga dai damban nan.
Wando daga ɓangaren Gurmada, Alasan da shine mai bakin wando.
Ga dai damban nan.
YouTube yake kawo muku wannan dambe masu kallon mu. Ga dai damban nan, Alasan ya kai mugun duka, amma fa shagon Dan Ladin Geza ya Dogon Dan Ladin Geza ya kauce wannan duka, dan da an haɗu ba mu sanya za a yi ba.
Ga dai damban nan.
Gashi nan da yayi.
Ga dai damban nan masu kallon mu.
Yana rako shi, yana biyo shi.
To Alasan ya kai duka, amma ya ci yatsa.
Gashi nan Dogon Dan Ladin Geza na kai masa fa, Alasan ya ƙara kai duka. Gashi nan dai bin sai yake yi. Dogon Dan Ladin Geza an koro shi har baya.
Gashi nan.
Alasan ya ce ya iya tsaya.
Dogon Dan Ladin Geza, Alasan.
Alafari ya juya shi ya koma ɓangaren Kudawa. Ba mu san dai ya za a yi kankare wannan wasa ba. Saboda haka muna nan muna zai
Gashi nan Alasan ya koro shi.
Wannan wasa dai gashi nan dan Dogon Dan Ladin Geza.
To Dogon Dan Ladi Geza fa ya kasa tsayawa.
Dan Ladin Geza gashi nan dai shine mai jan wando. Gashi nan an kuma a kamar sashi ɓangaren gurin mada dai. Alasan dai gashi nan dai shi ne yake tabiyar shi.
Ga dai lambar nan.
Dogon Ɗanladin Geza, Alasan ya miƙa ma hannu, ya ce a riƙe hannu, amma ya ƙi yadda, ya ƙi yadda, ya ƙi yadda ya ba Alasan hannu. Ga nan Alasan yana miƙo hannu.
Ga dai damban nan.
Gashi nan.
Musbahu Kano YouTube ke kawo muku wannan dambe.
Wannan dambe fa komai zai iya faruwa a wannan dambe.
Ga damban nan, Ga damban nan.
Gashi nan dai Alasan Garko Bagon 'yan sanda, Dogon Ɗanladin Geza shine mai jan wando. Ga damban nan.
Alasan lallaba sai yake. So yake ka hannun a riƙe.
Alasan ya kuma
Amma dan Dogon Ɗanladi ya ƙi da ka hannu.
Wannan dambe dai ba mu san me za mu ce masa ba. Gashi nan dai Alasan, wato wannan dambe a nan lafari ya kuma Ya kuma sa sa a tsakiya, ya ce su juya a yi damban.
Ya riƙe hannun ba.
To labari ya tura shi can ɓangaren. Alasan ya ce faɗuwa ɗaya ce, ka tsaya mai damba, ko ka faɗi ko in faɗi. To gashi nan, to ga nan dai labari ya ƙara wuce, Dogon Ɗanladin Geza ya ƙara batarawa. Gashi nan dai, ga dai damban nan masu kallon mu, Musbahu Kano yake kawo muku wannan dambe. Gashi nan dai bunsa yake, gashi nan dai Dogon Ɗanladin Geza, Alasan ya kai masa duka, amma ina ya ƙi ya tsaya dai su haɗu da hannun.
Gashi nan dai Alasan ya gaya mai ya tsaya su dan mama da ya daina gudu. Gashi nan dai.
Kare mana dan mamu. Ga dai damban nan ta ayya ayya.
Gashi nan.
Komai zai iya faruwa ba. Gashi nan Alasan ya same shi, amma ga Alasan ya koro shi.
Ga dai damban nan.
Ya kashi ɓangaren Jamus.
Dan mamu soko ne wallahi.
Ya riƙa shi, ya ritsa shi a ɓangaren Kudawa. Gashi nan kuma ya kuma nema ke kashi ma ɓangaren Jamus ɗin. Ba mu sani bare ko zai iya faruwa. Ga dai wasan nan, gashi nan kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci.
Ga dai damban nan.
A Yagon Ɗanladin Geza dai shine mai dogon wando, mai jan wando kai. Shi kuma Alasan 'Yan sanda shine mai wato
To gashi nan. Ya ritsa shi. Ya ritsa shi a ɓangaren Jamus ɗin.
Wannan lokaci.
Gashi nan.
Ga dai damban nan.
Ya ritsa
Ga damban nan, ga damban nan. Ga dai damban nan.
Ga dai damban nan.
Ga damban nan. Musbahu Kano YouTube ya kawo muku wannan dambe. Gashi nan dai a wannan dambe da alama ya sha ruwa, tunda na ji ya ce a kwance masa hannunsa, amma Alasan dai baya so a yi wannan damben. Yau na sa malam. Gashi nan dai kan. To Alasan gashi nan dai ya to ana masa kiɗa, komai zai iya faruwa dai. To yana cewa da ɗan mamu a lokaci bai baka a busa tashi. To wasa ne ga inda ya kaya nan. To bai mana kai ne da ke. To Alasan dai yana ta magana kan wasan, amma yana cewa ba komai, wasa ne dai. A labari yana cewa wasa ne, tunda yake tsayawa a bari wata ran ayi.
To ga Alasan nan.